اللهم بارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Bayan haka, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da zuwa wannan masallaci na Alƙur'ani da yake wannan anguwa na Nasarawa na jihar Kano. Allah ƙara wannan gari da sauran garuruwan musulmi kariya da daraja da albarka. Allah ta'ala ya sa mu cika da imani, Allah ya mana albarka. Allah ya sa mu wannan taro lafiya, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Kowa ya kula da wayarsa, takalman ka masu tsada, abin hawan ka idan babu security wani ya je ya tsaya, kai ma kuma ka dage da addu'a, zamani na sace mutane. Allah ya kare mu daga dukkan kariyarsa. Ana neman wakilin Ma'aruf Abdullahi, ana yi mai girma Profesa Ahmad Rufai Muhammad yana kusa, ya zo kusa da liman. Sai kuma waliyin Hadar yana kusa, mai girma Sarkin Gobir, Alhaji Isa Muhammad Bawa. Mai girma Profesa na kusa, ya zo, ga waliyi na jiran shi. Muna neman wani wakilin Mustapha Mu'az Ibrahim, Alhaji Ali Ibrahim ke Kano. Sannu da zuwa. Muna neman waliyin Khadija Umar, Alhaji Abdullahi ke Kano Umar. Wakilin Mustapha da waliyin yawa shi ne wakili ko?
Ni Aliyu Ibrahim Matawallen Kano, a wakilin Mustapha, ina neman masa auren Hadiza a wurin waliyinta, mai girma Sarkin Gumel, a bisa sunnar Manzo sallallahu alaihi wasallam, a kan sadaki naira 100,000 kuma an biya.
Ni Abdullahi Mai Kano Bawa.
ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا
Duk wanda ya zo neman na kake ce kana nan.
Ana yi ana gama da aka zo ƙarshe sai kawai president yake cewa dama.
Yau rana ce muhimmiya ta farin ciki a wurina, wanda ba ɗan kaɗan ba, tare da ɗimbin al'umma da suka zo taya ni wannan murna ta aurar da yaro wanda nake kiran shi Ɗan Auta Abdulaziz.
To ranki daɗe, wannan gagarumin taro kamar yadda al'umma suka shigo Kano, waje da cikin Najeriya, taruwar ta baki mamaki ko?
To gaskiya Ta ban mamaki kuma bata ban ba, saboda na san mutane suna da ƙima kuma suna amsa kira in an kira su ga abu na kirki mai kyau. Shi yasa ko na yi mamaki ba zan mamaki ba. Duk musulmi na gari in an gayyace shi abu, in yana da sararin zuwa, tunda abu ne na alheri, zai zo saboda fa'idar abun da falalar shi da ladar da zai samu in Allah ya yarda.
Na'am. Kamar yadda kike da sarauta a wurare daban-daban, daga jihar Kebbi an samu halartar wannan taro. Ko akwai kalmomin yabo da godiya ga sarakunan jihar Kebbi?
Gaskiya akwai yabo ga sarakunan mu, musamman sarakunan mu na sarkin mu na Zamfara Gusau, Alhaji Dakta Ibrahim Bello. Ina matuƙar godiya ga Allah gare shi da dukkan ahali. Gashi ya turo wakilai, wakilan da manyan-manyan 'ya'yan shi ne na cikin cikin shi, na jinin jikinsa, ya turo su tare da sarkin fada a bisa jagorancin shi. Suka zo da shi ma mai girma sarkin Kabin Jega, shi ma iyalinsa da 'ya'yansa manya-manya, kusan su dai ahalinsa wajen guda 10 sun zo suna gidan nan. To da sarkin Kalgo shi ma akwai halartar 'yarsa da ɗansa, su ma sun zo wannan wuri da wakilcin wani bawan Allah, Alhaji Ibrahim. Na mance sunan sarautar shi, sai dai ya haƙuri. To da dai sauran dai jama'a da dama, da nan wakilcin Kano da aka zo aka yi, da su sarautar da aka bayar da ma wanda ake niyyar bayarwa ma yau yau ɗin nan, in Allah ya yarda.
To za mu yi amfani da damar, ganin lokaci ba zai ba mu dama ba. Amma dai duk wanda ya san uwar marayu ya santa akan harkar ilimi. Ko za mu ji cikin minti 1 zuwa 2 makasudin abin da ya ja hankalinki wajen ba wa ilimi, musamman na harkar addinin Musulunci, muhimmanci?
Eh to gaskiya ne, saboda gaskiya ni ma na tashi na tsinci kaina a ciki, saboda gidanmu gidanmu ne na malamai masu gudanar da karatun littattafai na Kur'ani, hadisi, fiƙihu, ahalari da dai sauransu. Shi ake yi, kuma ana karatun allo, ana rubutu da allo, ana biya, an yi hadda, ana biyawa a kuma yi har a sauka, ko da hadda ko da tilawa duk dai. Shi yasa to na ga iyayenmu sun ba da muhimmanci, to ni ma nake ta cewa in Allah ya yarda wannan abu, ko ina mace zan nema in yi daidai gwargwado. Dan ni ɗin ma na yi karanta ma da matan aure na ɗan shekaru. Na yi musu sosai sosai daidai gwargwadon iyawata a ɗan ƙaramin sanin da na yi. Saboda ni kan dai na tashi a haka mun samu karatun Kur'ani a gidanmu. Shi ake yi.
Ina nasiha ga ango da amarya?
To Nasiha ango da amarya, Allah ya ba su zaman lafiya.
nasiha.
Kuma yanzu da yake Allah ya sa ilimi dai ya wadatu, yaran ka gansu ƙanana duk sun karanci abubuwan ma da ɗan shekara 50 bai karanta ba. Sun san sani tunda an sa su kuma ana musu addu'a kuma ana tsore su ana cewa to meye ma'ana kaza, meye ma'ana kaza. To shi yasa ya tabbatar mana da in dai ba su san wani abu ba, sun san wani abu. Mafi yawa ba za ka ce kai ko naka ya san komai gaba ki ɗaya ba. Sai dai abin da ya sauƙaƙa, dole ko mun sanin ka za ka ɗan yi kuskure.
Gaskiya. To a ƙarshe, ina saƙon bangajiya ga waɗanda suka halarci wannan waje da kuma wanda suka aiko saƙonni da masu fatan alkhairi?
Wallahi ina ma kowa fatan alheri. Allah kuma ya mai da kowa gidansa lafiya. Da inda suka zo mana daga jiha jiha da wanda suka taho daga waje. Dan har daga Saudiya ma an zo wannan bikin. An yi visa, suna takardun su na zaman ƙasa, sun sai tikiti sun zo sun tafi, za su tafi. Yanzu ji gobe ma wasu za su tafi. Gobe gobe na, eh wallahi gobe za su tafi. Da akwai namiji ma da yana nan ana ɗaukar hoto, duk shi ma ya zo akan bikin. Ban san inda ya ba, akwai mata suna ciki. Kuma za su koma gobe in Allah ya yarda. Waɗansu, amma wasu ma ni ban san ma ran da za su koma. Da kuma na gida nan Kano da dai jihohi dai da dama, ba sai na tsaya dogon bayani ba. Da ku kanku da Allah ya kawo ku. Allah mai da ku gida lafiya.
To a ƙarshen ƙarshe, ranki da matsayinki na uwar marayu mai harkar addini, musamman ilimi, ina saƙon taya al'ummar Najeriya bukukuwan sabuwar shekara?
Bukukuwan sabuwar shekara, duk da dai mu kam mun yi namu na Musulunci. To wannan matan da muna ciki kuma muna tare, shi ma namu ne, ba yadda za mu yi. To Allah ya sa dai a shiga lafiya, a fita lafiya. Duk wani abin ƙi Allah ya kauce mana shi. A wannan kuma abin da na so ne Allah ya ƙara mana shi, ya tabbatar mana da shi. Duk abin da bai da kyau Allah ya watsa shi. Kuma Allah zaunar da ƙasar mu lafiya. Abubuwan da ake jihohi na mara kyau, musamman jihar mu ta Zamfara, Allah ka yi wa abin tsawa. Allah ka dakatar da su, Allah ka taimaki shugabanninmu tun daga sama har ƙasa. Allah ba su ikon yin adalci gaba ɗaya. Allah kuma ya shirye mu gaba ɗaya, shirya mana matasanmu da mu kanmu da ƙananan yara.
To muna godiya.
To madalla. Yau.